Ya za a tada hankali a ƙasa? Kai ka ɗauka a cikin ƙasa suke, wallahi kuma ba mamaki suna Ingila ko Amerika ko Faransa. Zai shiga ɗakinsa ne kawai ya sa kyamarar waya, ya yi ta Hausa, ya ta zage-zage, ko ya zabarmanci, ko ya duk yaren da zai yi, ya zuga mutane, ya ce a tada hankali, kar ku yadda da zalunci, kar ku yadda da abu kaza, an yi muku kaza, an yi muku kaza, mu ba za mu yadda da kaza da kaza ba. Malam yayi ta trending, ana yaɗa hotonsa, kai ka ɗauka a cikin garin ku yake, wallahi malam daga Faransa yake, ko daga China yake, ko daga Ingila yake, ko daga America yake, ko daga kaza, yana cikin ɗakinsa yana suka sharri. Me yasa? Saboda yaran mu ba su da wayewa, yaran mu ba su da basira. Wanda zai ce ka je ka tada hankali a ƙasar ka, ko ya sa ka je ka yi bore wa wata al'umma ko wata gwamnatin ka ko na makamancin wannan, to ya fito fili man a gan shi. Ranar da za a yi wannan boren da rashin mutuncin da za a yi, ya zo ya wuce gaba ya riƙe tuta, baya nan. Da haka lokacin da za a rinka harba muku barkonon tsohuwa baya nan. Lokacin da za a fesa muku ruwan zafi a tanka baya nan. Lokacin da za a rufe kasuwanninku a ƙone su baya nan. Lokacin da za ku yi zaman yunwa da talauci da tsoro baya nan. Ya zuga ku, ya karɓi kuɗin, ya karɓi kwangilar kawai. Suna nan tsinannu irin su, duk mun san inda suke. Akwai lokacin da duk sai mun zo mun faɗi sunansu. Allah kada ya ba su nasara abin da suke kullawa. Allah kada ya taimake su akan abin da suke yi. Sun kyamace ba ƙasar, sun guje ta, ba sa zama a cikinta. Dan abin da ya saura mana a ƙasar muna cin moriya, bari su zuga mu mu hargitsa ƙasar mu, mu tada hankali. Lokacin da muka je muna yaƙi ko muna zubar da jini ko muna barna muna kaza, su suna ina? Suna can suna kwance suna shan AC da air condition. Da haka ya ku samari matasa, ku zama masu hankali, ku zama masu wayo. Yanzu yaƙi na gaya muku ba wai sai da bindiga ba, da wannan wayar ma ana iya yin yaƙi, a canja maka tunani, a canja maka ra'ayi. Kana kwance baka san me ake yi ba, ka ƙara tunani, ka san ya kamata. Da haka yana daga cikin hanyoyin da suke bi wajen cutar da mu. Bayan wannan, ya ku yan uwana, daga cikin hanyar da maƙiyanmu, abokanan gaba, Turawa da wasu suka yi mana, sun mana illa, sun ɗauke mana samarinmu matasa, sun riƙe matasa. Me yasa na faɗi wannan maganar shine, duk wanda zai yi faɗa da kai, duk wanda yake so ci nasara a kanka, ka san me yake fara yi? Ribatar tunani da ƙwaƙwalen matasan ƙasa. Yaro saurayi matashi, galiban waɗanda ko aure ba su yi ba, ba su san ciwon ɗa ko ɗiya ko gida ko kaza ba, su ake ɗauka, su ake zubawa a titi, su ake sa su yi ƙone-ƙone, su ake sa su yi kashe-kashe, su ake bawa ƙwaya, su ake bawa tunani, su ne ake ɗora su akan abin da aka ga dama. Su ne za a yi ta ba su umarni, ba su san waye mai ba su umarnin ba. Cewa za a yi kuje ku yi kawai, amma wanda ya ce kuje ku yi ba su san shi ba, su san daga ina yake ba. To sun mana illa, sun ɗebe mana samarinmu matasa. Sun sani in muka bar matasanmu suka yi ƙarfi akan addini, suka yi ƙarfi akan riko da Allah, suka yi ƙarfi akan riko da shari'ar Allah, to wallahi ba a isa a karya mu ba. Ina shaida muku, duk ƙasar da take da matasanta sun yi riko da gaskiya, to ba a cin nasara a kansu. Don shi matashi yana iya ba da rayuwarsa don ya ceci ƙasarsa daga wulakanci. Zai iya zama ya ce gashi nan ya sallama kansa, in dai don a samu yanci ne, a samu matsayi, zai iya ba da rayuwarsa. To sai muka yi bacci, sai muka manta, sai aka zo har gidanmu aka ribace mana 'ya'yanmu. Babu abin da ya fi ciwo uba ka ciyar, ka shayar, ka ɗauki nauyin karatun ɗanka da ainihin hidimar rayuwarsa, sai ya zama kuma yana bin umarnin wani ne ba kai ba. To halin da muke ciki kenan. Ga yaranmu suna tare da mu, da su muke kwana, da su muke tashi, amma wasu ne suke ba su umarni. Ko gwamnati in tana so ta ci nasara, to duk tsarin da za ta yi ta riƙe matasanta, to ta yi. Duk gwamnati mai hankali da ta san me take yi, to ba ta bari a raba ta da samarinta, a raba ta da matasanta. Tana ƙoƙari ta riƙe matasanta, ita gwamnati ta ƙwarai, ta hanyar yaya? Ba su aiki da wuri. Ta hanyar yaya? Buɗe wa matasa makarantu su shiga su yi karatu, a sauƙaƙa musu kyauta. Ta hanyar yaya? Fitar da su ƙasashen waje su je su yi courses su dawo su samu ƙarfi. Ta hanyar yaya? Inganta musu noma da kiwo da kasuwanci a ƙasa. Ta hanyar yaya? Ƙulla alaƙar su da mutanen kirki, kada a bar su suna alaƙa da mutanen waje. Ta hanyar yaya? Lura da kafafen yaɗa labarai da ake haskawa suke cutar da mutane, a toshe su a cikin ƙasashe. Yanzu bari in gaya muku, kun ga ƙasar Saudiya ko wannan ababen kafafen yaɗa labaran ba kowane abu ne in ka kunna shi zai yi ba.
A cikin abubuwan intanet ɗin akwai inda za ka yi kayi kayi ka shiga, ba za ka iya shiga ba. Sun karanta, sun duba duk hanyar da za a bi a canja tunanin 'ya'yansu, a sa su yi musu bore, sun toshe. Wani dan uwa yake ce min ko a China wannan TikTok ɗin nan da ake yi da kake gani a rufe yake, ba ko ina suke bari ake yi ba. Amma ka duba mu yadda suka bunko mana shi, duk wanda zai rashin mutunci sai shiga TikTok ya zagi uban kowa. Amma su fa da suka kirkiri abin a ƙasashen su ba sa bari a yi. Da yawa akwai abubuwan da hatta harkar intanet ɗin nan, kafafen yada labarai, as-sam'iyyat wal mar'iyyat ɗin nan, ƙasashen da suka ci gaba suna ƙoƙari su datse su saboda kar su bari a gurɓata tunanin yaransu da matasansu. Shin mun kawo wannan wayewar yanzu? Kuma muna da yanci mu yi wannan. Duk abin da zai kawo mana tashi hankali a ƙasar mu ko abin da zai kawo mana rudu a cikin ƙasar mu, mu toshe shi, mu hana shi, saboda gwamnati tamu ce, mu muke da iko. Zaman lafiyar mu yafi zaman lafiyan kowa ai. To wannan hanyoyin ribatar matasa ɗin nan yanzu shine abokanan gaba suke bi su ta kawo musu ƙungiyoyi da za su rinka ba su taimako. Kaga an ɗauke ka wata ƙungiya ba ta gwamnati ba, ana biyan ka albashin da ba lalle ministan ƙasar kuma yana ɗaukan wannan albashin ba. Suna nan bila adadin, non-governmental organizations a turanci, NGOs. Akwai na mata, akwai na maza, akwai na yara ƙanana, akwai na 'yan shekaru kaza. Ai ta ƙirƙiro ƙungiyoyi daban-daban daban, kala-kala, da sunan kawo taimako da agaji wa matasa, da sunan taimakon taimakawa mata, da sunan agazawa 'yan ƙasa. Ita gwamnati ta buɗe baki ta zuba ido, alhali ana ribace wannan yara matasa, ana cusa musu wani tunani na daban. A yi ƙaramin taron da bai wuce awa 2, awa 3 ba, a zuba musu dalolin kuɗi a cikin akawun ɗinsu. Ya ba za su yi muku bore ba? Wallahi dole su yi muku bore. Kuna bacci. Me yasa? Saboda da yawa daga cikin shugabanninmu ba su ma fiye mai da hankali da tunani da irin waɗannan hanyoyi da ake bi na ƙwace tunaninmu ba. Yau ku duk abin da maƙiyi yake so ya nasara a kanka, idan ya ƙwace maka saurayinka, matashinka, ya bashi kuɗi, to kar ka taɓa tsammanin za ka zo ka bashi umarni ya bi, koda kana da soja, koda kana da ɗan sanda. Duk lokacin da aka tara samari matasa gungu mutum 2,000, 3,000, dubu kaza, suna da lissafin adadin waɗanda suka ribata. In aka ɗora su a titi, wallahi ba kowa ya sai hana su abin da za su yi ba. Amma me ya faru? Mun yi bacci, mun yi sakaci, mun bar matasanmu ba su da aikin yi, mun bar su ba su da sana'a, mun bar su ba sa iya zuwa su yi karatun boko ballantana na addini, mun bar su ba sa iya zuwa gona su yi aiki saboda ba su da halin noma, mun bar su ba su da kaza, ba su da kaza. Mun ƙyale an kawo musu ƙwaya sun sha, an nuna musu mata sun bi, an nuna musu barna sun bi, an kawo musu wasu kungiyoyi ana ba su kuɗaɗe da ko ba su je kasuwa ko ba su je ofishin gwamnati ba za su samu kuɗaɗen da za su biya buƙata. Yaya za a yi bara a sarrafa su a sa su yi abin da ake so su yi ba? Da haka wannan wata magana ce mai muhimmanci. Duk inda kuke, ku riƙe matasanku. Limamai a masallatai, ku riƙe matasanku. Malaman addini masu da'awa, ku riƙe matasanku. Ku sauƙaƙa musu harshe, ku gaya musu maganganu masu daɗi, su rinka zuwa suna sauraron ku, ku rinka rarrashin su. Kar ku taimaki abokanan gabansu a kansu, kar ku kore su yayin da maƙiyinsu zai zo ya rungume su, su ɗauka shine masoyi. Mu kuma nan mun kore su duka, mu kuma nan mun nuna ba sa tare da mu, muna ta faɗa da su. In mun zo abu zagin su muke yi, tsine musu muke yi, la'antar su muke yi. To akwai kuma waɗanda sun shigo ƙasan don su ƙwace su, su ɗauke su. Kai ka zage su, wancan kuma ya ba su kuɗi ya kira su, ba dole su bi shi ba. Shi yasa da yawa za ku ga abubuwa suna canjawa a ƙasashenmu na Afirka. Kaga matasa sun ɗauki wani ittijahi na daban, sun ɗauki wani tunani na daban, suna wani abin da yaya aka yi waɗannan matasan suke wannan abin? An riga mu ne an ƙwace mana su, ba mu farga ba. Ko gwamnati ta ga yaya za a yi ta shawo kan matasan nan, tuntunin ta yi bacci, ba ta yi musu abin da za ta riƙe su ba, wasu sun riga su sun ƙwace. Wallahi wannan haka yake faruwa. Ƙungiyoyi yanzu da ake da su na mata kala-kala a ƙasashenmu na Afirka ɗin nan da sunan taimakon mata, sai ƙungiya ta zo tana ba wa matarka albashi, kai baka san matarka tana cin albashin ba. Kana mata tsawa, tana maka tsawa. Allah, to ai akwai mai biyan ta a waje. Kuma ƙungiyar an gaya mata, karki yadda da rayuwar kaskanci, namiji ya zo yana daka miki tsawa, shi wa shi ɗin banza. Kar ku yadda da rayuwar ci baya, An danne ku, an danne muku hakkinku, ana wulaƙanta ku, ba ku da aiki sai ciki da goyo, sai haihuwa, ba abincin kirki, ba kwa fita, ba kwa zuwa ku shakata, ba kwa zuwa ƙasashen waje, duniya ta ci gaba, ku kuna da kwafe, kullun tarin goyo, kullun tarin 'ya'ya, ku ne kaza, ku ne kaza, ku zo a waye muku da kai. A gama musu wannan lakcoci, a ce kowa ta bada account number ɗinta, a tura mata maƙudan kuɗi. Kai ka isa ka zo gida kana mata faɗa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kaza kaza? Kai ba ni ruwa na sha. Abin da na faɗa ba haka ba ne? Wani yana tambaya ya ce wai me yasa yawanci yanzu matanmu suka fi ƙarfinmu? Ai dole su fi. Ai ka batta ta je ta shiga wasu ƙungiyoyi, ta tafi unguwa, ba unguwa ta tafi, wallahi meeting ta tafi. Ta baka san inda take zuwa ba. Malam, matarmu ta wannan zamani, ta wannan lokaci, in dai ka batta ta je da inda za a bata wani abu na kashewa, kar ka yi tsammanin za ka mata faɗa ta sa hijabi, kai mata faɗa ta kula da tarbiyyar 'ya'ya, za ta saurare ka. Wallahi ba ta saurare ka ba. Ku kula da kyau, an yi mana nisa fiye da yadda kake tsammani. Wata za ta ce, yo me zaman auren in ban da zaman haƙuri ba? Ni yanzu inda ba dan bin iyaye ba, ni zan zauna a gida ne, gidanka gidan wulaƙanci, gidan tozarta? Ka sake ni in ka isa dan ubanka. A a a, mijin naki ya zaga? Wallahi sai ta zage shi, ya ce ba komai, ba komai, zamani ne, lokaci ne ya haka. Ina ta samu wani ƙarfi da baka san inda ta samu ƙarfin ba. Da haka da yawa mutane ba sa iya sarrafa matansu. An mana shigan ƙarfi ne, an mana shigan sunkuru, an raba mu da ƙarfinmu a gidajenmu. ‘Yarka mace budurwa, wallahi ba lallai ka mata tsawa ta bi ba. Ku lura da kyau. Allah sai ku ga inda rayuwar da suke yi, kai fa kawai a matsayin larura kai ubanta ne kawai. Ba ta shawara da kai, ba ta sauraron ka, ba ta jin cewa kai wani ne. Kawai dai a musulunci an ce kai uba ne. In za ta daɓi mijin aure, ba ta san da kai ba, ta fi jin ƙawayenta da abokananta akan kai ubanta. Kai dai tsautsayi ya sa kai ne hanyar zuwanta gida. Ballantana idan ta yi aure, nawa ne uban da baya iya yi wa ‘yarsa faɗa idan tana saɓa wa mijinta a gidan aure? Nawa ne uban da bai isa ya hana ‘yarsa budurwa ta fita ba, kuma sai ta fita? In baka ci sa'a ba, sai ta haɗa kai da uwarta ta yaƙe ka. Da yawa yau 'yan mata ƙungiyar zanga-zanga da fanɗarewa suke ƙullawa tare da iyayensu mata a yaƙi uban. Wallahi haka za a je a haɗa wani abu, wallahi ba sani ba. Wani yana gidanta yana zaune, wata rana matarsa ta haihu, kawai sai ga yarsa budurwa ta zo da ledodi, leda, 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 wai na kayan jariri. Ya ce, "Wannan daga ina?" Uwar gida ta yi shiru. "Wa ya kawo wannan?" Ta ce, "Gudunmuwa ce aka kawo." Ya ce, "Daga ina?" Sai ta ce, "Daga saurayin wance." Sai ce, "Ehe?" Ya ce, "Ban gane ba, daman wancan har tana da saurayi da yake neman ta yi ƙarfin da har yanzu ke kin haihu zai zo miki abin arziki, ni ubanta ban sani ba." Ta ce, "Wu Alhaji, shekarar su nawa suna tare?" Wallahi abin da ake kenan. Yarka budurwa za ta iya ɗaukan shekara 3, 4, 5, 6 tana hira da saurayi matashi, ko sauraron ka ko neman izinin ka ba a yi ba. Amma fa ta yi magana da uwarta, kuma uwar ta sani. Ina jin tsoron lokacin da za a zo yanzu uwarta ita za ta ba da ita ba kai ba. Wannan yana faruwa. Ya kamata mu ƙara tunani fa, kada mu zo duk lokacin da gidanka ya fi ƙarfinka, to ka isa ka zo waje ka ba da umarni. Gidanka ya fi ƙarfinka, ba za ka iya hana gidanka a yi ba. To yaya ka isa ka fito waje ka sa wani kar ya yi? Kuma da hankali mu kula. Daga cikin hanyoyin da suke yaɗa mana a cikinmu na rage mana ƙarfi da jefa mana tsoro shine ƙulla yaƙi da faɗa a cikinmu. Fitintunu, harbe-harbe, zubar da jini, ɓarayi, 'yan fashi, 'yan ta'adda. Wallahi tallahi malam, kar ku yi mamaki. Muna zaune ne an mana shigan ƙarfi ba mu farga ba. Sai kaga waɗanda suke zuwa suke maka ta'addancin nan 'yan uwanka ne, mutanenka ne. An ribace su ne, an ɗauke su. Wani lokaci an kansu an yi musu wani training na musamman, an ba su abubuwan duniya.
'Ya'yan ƙasarka ne, al'ummarka ne, sai a ɗauko su su haɗa kai da wasu 'yan ƙasa su rugurguje gwamnatinka. Wanda yau wannan shine abin da yake faruwa a ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya. In ka je Najeriya haka ne, idan ka je Kamaru akwai, in ka je Chad akwai, in ka je wannan Nijar akwai, in ka je ina ne duk akwai su. Yaranmu ne matasa ake ɗauka a yi amfani da su, a ba su makami, a ba su wani abin da bai kai ya kawo ba, a ajiye su a daji su zo su zama mana barazana, su hana mu kwanciyar hankali da jin daɗi. Kar ka ɗauka wani ake ɗaukowa daga wata ƙasa can, a'a, naka ne za a yi coaching ɗinsa. Shi yasa muka ce kullum yana daga cikin siyasa da hikima da gwamnati za ta yi shine ta yi ƙoƙari ta riƙe yaranta, ta riƙe matasanta, a sa musu kishin ƙasarsu, su rinka jin ba wata ƙasa da tafi ƙasarsu, su rinka jin cewa taimakon ƙasarsu da ciyar da ƙasarsu gaba shine abu na gaba. Wannan kuma tun a makarantar firamare da nursery school ake koya wa yara kishin ƙasa. A rinka koya musu wasu darussa da zai sa musu ƙaunar ƙasarsu, tarihin ƙasarsu, ganin girman manya-manyan biranen ƙasarsu, sanin manya-manyan mutane a cikin ƙasarsu, sanin shugabanninsu, sanin kaza ɗinsu, kishin ƙasarsu da iyakar ƙasarsu da map ɗin ƙasarsu. Wallahi da muna sani tun muna yara, tun muna firamare mu dai a Najeriya ake koya mana zana map ɗin Najeriya. Jarraba za a yi sai a ce kai draw the map of Nigeria. Wani sai a ce fill in the blank space in the map of Nigeria. Ka sa Sokoto ga inda take, ka sa Kaduna ga inda take, ka sa Kano ga inda take, ka sa ina ne border Nigeria, da wace ƙasa da wace ƙasa Nigeria take. Wai dan me yasa ake koya mutane wani a social studies ko a wani subject ake koya musu? Dan saboda yaro tun yana ƙarami ya san ƙasarsa, ya san kishin ƙasarsa. Amma yanzu fa mun bari an samu muna karanta na wasu ƙasashen, amma mu ƙasarmu ba a sa mana kishinta da kula da ita ba. Sai a ɗauki yaro ya je ƙasashen waje ya karatu, sai a koya masa faɗa da ƙasarsa, a koya masa gaba da ƙasarsa, sai a bashi taimako, a agaza masa, ya wayi gari yana ƙulla bala'i wa ƙasarsa. Kuma duk wani ɗan ƙasa wanda ya san ciwon kansa yana taimakon ƙasarsa ne. Da haka da wannan ne ake cin riba a kanmu, a shuka mana 'yan ta'adda, ai ta faɗa, ai ta kashe mutane, a kai farmaki a kashe mutum 100, a kai farmaki a ƙona wuri kaza, akwai kaza kaza. Ko jiya ina gani a ƙasar Somaliya suna kallon bal ɗin da aka yi jiya ne ko shekaran jiya, sun taru, wani kuri ya je saki bom a wajen kallon bal ya kashe 'yan ƙasar wajen mutum kaza. Yanzu a nan ina so ku lura da wani abu guda. Wannan ta'addancin da aka koya musu, alƙalli ko ba komai an rage yawan 'yan ƙasar. Kuma kar ka yi mamaki, ɗan ƙasar aka ba wa makami ya zo ya yi. Saboda haka duk lokacin da ka bar ɗan ƙasan ka ya wayi gari yana faɗa da ƙasar, yana kira a yi faɗa a ƙasar, a yi yaƙi a ƙasar, a yi zanga-zanga a ƙasar, a tada hankali a ƙasar, to wannan shine za a ɗauke shi ya zama makami da zai faɗa ya rugurguje ƙasar gaba ɗaya, kowa ma a kashe shi ko a halakar da kowa. Wanda wannan ya kamata malamanmu na addini su gane wannan, gwamnatocinmu su gane waɗannan. Kar mu bar 'ya'yanmu wa abokanan gaba su fi mu ƙarfi a kansu. Yanzu da yawa yaran nan da suke zaune a daji suke ta'addanci, idan an kama su ana hirar su, wallahi malam cewa suke mu ma wannan abun ya ishe mu, mun rasa yadda za mu yi. Gwamnati ta canza tunani, ta gaya za ta zawo su taimaka musu, agaza a mai da su 'yan ƙasa, a taimake su cikin rayuwa yadda kowa yake rayuwa. Da yawan suna sallah, mutum zai rataye bindiga ya je ya ta'addanci ya kashe mutum barkate, kuma ya dawo a yi sallar isha'i ka diƙa mace salatu da shi. Ashe akwai sauran imani a cikin zuciyarsa har yanzu. Da yawan har yanzu rashin imani nasu bai sa suka daina sallah ba, rashin imanin su bai sa suka daina jin wa'azi ba. Wani ya ce wallahi duk malaman ƙasar nan da suke yin wa'azuka da waye, wallahi yana nan a wayar mutanen nan suna ji. Wani lokacin in sun ji an yi wani abu har kabbara suke, amma fa da bindiga a rataye aka faɗa su. Me yasa? Mun yi sakaci, mun bari abokanan gabanmu sun janye mana su, sun ba su wani abin da bai kai ya kawo wanda mu ma za mu iya ba su. Wanda dole ne mu canja siyasa, mu canja tunani. In ba ka ba sai a zo ka haifi ɗanka a cikin gidanka a bashi makami ya rinka faɗa da kai. Faɗan nan yana da wahala in ka zama kana faɗa da abokin gaban da yake cikinka. Amma in abokin gaba a waje yake, a nesa yake, to kana da damar da zaka ba wa kanka mana, kana damar da zaka ba wa kanka kariya. Da haka ina kira ga malaman addini masu da'awa, mu canja uslubi wajen wa'azinmu da da'awarmu, mu jawo waɗannan yara kusa da mu, Mu yi musu addu'a Allah ya shiryar da su, mu ɗora su akan hanya ta ƙwarai. In suna shan ƙwaya, mu rarrashe su, mu ce ku daina shan ƙwaya, Allah ya hana shan ƙwaya. Kar mu tsine musu albarka mu ce 'yan ƙwayan banza. Kada mu la'ance su mu ce kun shiga uku, 'yan wuta ne. Kada mu yi fada da su. A lokacin ne abokin gaba kuma zai zo ya ce ku zo, mu kuma za mu taimake ku. Sai a wayi gari ya zo ya hana ka sallah a masallacinka, a bashi makami ya hana ka yin sallar Juma'a, kuma ɗanka ne. A bashi makami ya tare hanyar ka, ya kashe maka sojojinka da 'yan sandanka, ya kashe yayanka, ya kashe yayansa, ya kashe babansa, ya kashe ɗan uwansa, kuma shi daga baya zai dawo ya ce shi ɗan wannan ƙasa ne. Dole sai mun sake tunani. To wannan yana daga cikin hanyoyin da ake yi. Duk inda ka ji ana faɗa, ana kashe mutane, to so ake a ƙaskantar da wurin. Wanda ina kira ga ƙasashenmu na Afirka su tsaya su yi tunani, su san ya kamata, su san duk yadda za su samar da sulhu da zaman lafiya a ƙasashen su, rage wannan kashe-kashe da zubar da jini. A ƙyale mu mu rayu kamar yadda sauran ƙasashe da suka ci gaba na Turawa da wanda ba Turawa suke rayuwa cikin kwanciyar hankali. A ƙyale mu, abin ya ishe mu haka. A ƙyale mu, a bar mu. To amma kar ku manta, in kuka bar gadon ku, kuka bar abin da Allah ya muku gata da shi, kuka kama wani abu, to kar ku taɓa tsammanin kuma za ku samu nasarar Allah. Da haka sirrin abin shine ku kama Allah, ku riƙe Allah. Falaula qaryatun, Allah tabaraka ta'ala ce da samu ta alƙarya da za ta yi riko da gaskiya, amana, ta yi imani da Allah, imani ya yi mata amfani, to sai ta samu nasara. Amma idan ta kauce wa imanin da ta yi wa Allah, ta kauce wa karantarwar da annabin ta ya karantar da ita, to a lokacin kuma fa zaqa Allahu libasal ju'i wal khawf, Allah zai jarrabe ta da yunwa, Allah zai jarrabe ta da tsoro, Allah zai jefa mana tsoro, mu ta tsoron abin da babu shi. Yunwa ta zo ta yi mana kaka gida, abincin da za mu ci ya gagara, ga faɗin ƙasa an bamu amma ba ma iya noma, ga ruwan sama har yana mana barna amma ba ma iya amfanuwa da shi, ga koguna da tekuna a gefenmu amma ba ma iya sarrafa su, ga manya-manyan kasuwanni muna da shi ba ma iya cin ribar su, ga daji muna da shi na kiwon dabbobi amma ba ma iya amfani da dabbobin da muke da shi, ga wurin neman kifi ba ma iya yi, ga wurin kiwon dabbobi, ga ciyawa ba ma iya amfanuwa da wannan, saboda Allah ya jefa mana wani tsoro, ya sa mana damuwa a cikin ainihin wato zuciyarmu. Da ƙarshe, cikin abubuwan da ake kawo mana don a ciyar da mu gaba, a ciyar da mu baya, shine raunana da'awar addini da ƙulla gaba da ƙiyayya tsakanin malaman addini da 'yan ƙasa. Ya ku samari matasa, ina kira gare ku, ku sani yana daga cikin hanyar da za a yi faɗa da addininku da al'adarku da ɗabi'arku da ci gaban ƙasarku da al'ummarku, shine a yi ƙoƙarin a ga yaya za a ƙulla faɗa tsakaninku da malamanku da kuke sauraron su. Bincike ya tabbatar a yanzu babu abin da mutane suke yawan saurara, suke masa ladabi da biyayya, suna masa da'a, su ɗauki abin da yake faɗa irin maganar malamai. Sun karanta, sun gano. Kuma daman na gaya muku, idan ana so a yi faɗa da kai a ci nasara a kanka, to sai an gane ina ne ƙarfinka, ina ne rauninka. Duniya ta yadda, musamman mu a nan ƙasar Afirka, addini yana da, ƙasashenmu na Afirka, addini yana da ƙarfi, addini yana da kima, malaman addini suna da daraja a cikin al'umma, suna da matsayi a cikin al'umma. Waɗannan mutane abokanan gaba sun bi hanyoyin da suka sa aka zubar da mutuncin 'yan siyasa, shugabanninmu 'yan siyasa, aka zubar da kimarsu, aka sa ɗan ƙarami zai iya gidan rediyo ya zagi ɗan siyasa, ya zagi shugaba, ya la'ance shi, ya masa ƙage, ya saba masa da sunan siyasa da adawar siyasa. Suka bi cikin jami'an tsaronmu suka ɓata su da karɓar cin hanci da rashawa. Suka yi ta ba da cin hanci, suka sa ana karɓar cin hanci. Duk lokacin da jami'an tsaro zai rinka miƙa hannu yana karɓar cin hanci, bai da ƙarfi a ƙasarsa, kuma ba zai iya ba da doka a bi ba. Da haka yana cikin bala'in da makiya suke shuka mana shine sabarwa jami'an tsaronmu da ma'aikatanmu karɓan cin hanci da rashawa. Shi sa duk ƙasar da ta ci gaba zaka ga tana ƙoƙarin ta ƙarfafi jami'an tsaronta, ta ba su albashi mai ƙarfi, ta ba su dama, ta gina musu gidaje, ta ba su abin hawa, su zama suna ƙoshe, suna lafiye, ba wani wanda zai zo ɗauko wani cin hanci ƙaramin kuɗi ya ɗauka ya ba su, ya sa su canja ƙa'idar aikin ƙasa. To amma yayin da muka bar jami'anmu suna cikin talauci, suna cikin yunwa, suna cikin buƙata, to dan ta'adda sai ya ɗauki cin hanci kaɗan, sai ya ɗauka, sai ya ba su, sai ya je ta'addanci. Wanda yake so ya barna a ƙasa sai ya ɗauki cin hanci bai kai ya kawo ba, sai ya ɗauka ya ba su. Su ne suke riƙe da bindiga, su ne suke riƙe da ƙasar, su suke riƙe da kula da tsaron ƙasar da security ƙasar. To za a iya ɗaukan wani kuɗi bai kai ya kawo ba a ba su don a biya buƙata. Kaga ƙasa ta rushe, ta lalace.
Da haka yana daga cikin abin da gwamnati za ta yi yaƙi a ƙasarta idan tana so ta yi nasara, ta ci gaba, ta yaƙi cin hanci da rashawa a cikin dukkan ofisoshin gwamnati da ma'aikatan gwamnati gaba ɗaya. To abin da aka mana illa, sai aka ɗauke mana samarinmu, sai aka koya musu rashin kunya wa malamai. Malamin addini mai jan aya da hadisi, yaro ƙarami zai iya fitowa ya zage shi, ya la'ance shi, ya tsine masa albarka. Wanda tarihi ya nuna mana mutanen da waɗanda suka gabace mu sun ci nasara ne a rayuwarsu yayin da suka girmama malamansu. An gaya musu al'ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Fa innal anbiya lam yuwarisu dinaran wala dirhama, annabawa ba su bar gadon dinari ko dirhami ba. Wa inna ma warasul ilma, abin da annabawa suka bari shine sun bar gadon ilimi. Faman akhadahu faqad akhadha bi hazzin wafir, wanda ya riko da ilimin da annabawa suka zo da shi, wanda ya riko da ilimin da malamai suka zo da shi, ya riko da babban rabo. To sun gane wannan, sai suke ƙoƙarin su nuna cewa malamai ba su da aminci. Da hanyar da za a bi a ci mutuncin malamin addini za a yi. Wani lokacin a jarabe shi da siyasa ko a tsunduma shi a cikin siyasa, ya je ya ta shirme, ya je ya ta wasu abubuwa, sai a zuga mabiya sai su zage shi, sai ya zama bai da bambanci da karuwan ƙasarsa, sai ya zama bai da bambanci da ordinary. Daga cikin hanyar da ake bi a ci mutuncin malamin addini a yau shine a tsunduma shi a cikin siyasa, ya shiga harkar siyasa, ya zo ya bi 'yan siyasa su ja shi, su ja shi, su ja shi, kamar suna ba shi don ya ƙoshi ne, amma a'a, za su yi amfani ne da shi a gajeren lokaci sannan su wullar da shi. To da zarar an yi maka wannan, an gama da kai. To sannan kuma sai a nuna samari a ce gashi, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Sai zama mutum zai hau mumbarin sa yana magana, ba wanda yake saurara sa. Duk lokacin da al'umma ta wayi gari ba ta sauraron malamanta, to sharri da bala'i ya saukan mata. Ba wanda zai zo ya ce muku Allah ya ce, annabi ya ce, ku bi shi. Kuma a malaman nan annabi ya gaya mana su ne magadan shi. To kun tsine musu albarka, kun la'ance su, kun yi amfani da abokanan gaba sun yi amfani da ku, an sa muku rashin siƙa, rashin aminci ga malamanku. To za ku wayi gari 'yan ta'adda su za su jagorance ku, za a yi abin da aka ga dama, kun ba wanda ya isa magana. Dan malami shine yake da ikon da in gwamnati ta yi ba daidai bai ce ba daidai ba ne, idan 'yan siyasa suka yi ba daidai bai ce ba daidai ba ne, idan attajirai masu kuɗi suka yi ba daidai bai ce ba daidai ba ne. Saboda baya bayan kuɗin su, baya bayan naira su, baya bayan mulkin su, baya bayan kaza ɗin su. Abin da yake gaban sa shine Allah, annabin Allah ya ce. To sun gane tasirin malamai a cikin al'umma, yanzu ba za su bi hanyar da za su bi su sa mabiya su rinka tsinewa malamai, suna la'antar malamai akan ƙarya, su shirya ƙarya, su shirya sharri, su shirya makirci, su shirya abin da babu shi, su zo su haɗa malamai da almajiransu, su haɗa malamai da mabiyan, suna gefe suna dariya. To wannan shine matakin farko. Har za a wayi gari a zo malami bai isa ya buɗe baki ya ce a yi kaza ko kar a yi kaza ba. Samari, ku farga, kar ku biya almajiran shaidan, kada ku biya 'yan iskan gari, kar ku biya 'yan zaune gari banza, kar ku biya wa masu gajeren tunani. Ku riko da malaman addinin ku, ku girmama su. Idan sun yi laifi, ku sani su ba annabawa ba ne, ku yafe musu, ku yi musu addu'a Allah shirya da su. Malamai suke cewa duk wanda kaga yana faɗa da malami a irin wannan lokaci a yanzu, irin wannan mutumin shine da in annabawa ne suke rayuwa to yana cikin masu faɗa da annabawan Allah. Haka malamai suka faɗa. Duk wanda kaga baya jin nauyin ya buɗe baki ya zagi malami ko ya faɗi wani abu akan malami ko ya cutar da malami ko ya wani sharri akan malami ko ya zauna a ɗaki ya yi sharri akan malami, wallahi wannan mutumin inda a ce annabawan Allah su ne suke raye suke kira zuwa ga Allah, to wannan yana cikin masu faɗa da annabawan Allah. Haka malamai suka faɗa. Saboda waɗannan malaman su ne magadan annabawa, ba ka da wasu ai. Tunda ka zo ka ce malamai sun yi kaza, sun yi kaza, da haka ku riko da addinin ku, ku riƙe da jagororinku. Ba a taɓa rayuwa ba a taɓa rayuwa ba wanda yake ya ci gaba zai jagorance mu ya ce mana ko ƙarya mutum yake ya ce maka ka bi Allah, wannan ƙaryar tana da kyau. Ya ce ka bi Allah, a baki ne ya ce ka bi Allah, shi ɗin bai bi Allah ba, to ai ya taimake ka. Kai kai aiki da zahirin abin da ya ce ka bi Allah ɗin. Ha kuma da sarakunanmu da suke cikinmu na gargajiya suna da kima da matsayi a cikinmu. To shi ma an zo lokacin da ana ƙoƙarin a haɗa mu faɗa da sarakunanmu. Kaga yaro ƙarami kaskantacce wanda bai kai ya kawo ba zai iya ɗaga baki ya zagi basarake, ya ci mutuncin basarake, ya faɗi maganganu akan basarake, wanda waɗannan su ne iyayen ƙasa. Shi sa ake cewa ne uban ƙasa.
Su suke kusa da mu a gidajensu, a tsakiyar mutane, masallatansu a cikin mutane, su suke zama a fada suke sauraron koke-koken mutane, ko da daɗi ko ba daɗi. Wannan tunani da aka zo da shi a wannan zamani a waɗannan ƙasashe namu, dole samarinmu matasa ku farka fa ku gane abokanan gabanku suna bibiyar ku ta hanyoyi daban-daban da za su raba ku da addininku da mutuncinku da kimarku. Ku wayi gari ba ku da kowa a gabanku, sai ku zo kuna faɗa da masoyanku, daga baya kuma su zo su yi nasara a kanku. Ina amfani da wannan dama ina addu'a ta musamman ga wannan ƙasa ta Nijar mai albarka. Tabbas ƙasar Nijar ta shiga wani yanayi da duniya duk ta shaida, amma alhamdulillahi Allah ya kuɓutar. Albarkacin addu'a, albarkacin sallah, albarkacin karatun Qur'ani, albarkacin kunuti, albarkacin addu'a da roƙon Allah masoyanku waɗanda ba a cikin ƙasashen ku suke ba. Sun yi muku addu'a, sun roƙan muku Allah, daga cikinsu akwai 'yan Najeriya. Ina tabbatar muku 'yan Nijar, wallahi 'yan Najeriya suna ƙaunar ku, 'yan Najeriya suna son ku, kuma da mu da ku uwa ɗaya uba ɗaya, ba wanda zai raba tsakaninmu. Lokacin da abin da ya faru a ƙasar Nijar, wallahi idan kun je Najeriya, galibinmu wallahi tallahi malam kamar mu abin ya shafa. Da yawan mun ba ma bacci. Abin da ake ta faɗa kenan a masallatan Juma'a, in an zo karatu abin da ake ta maimaitawa. Ban san iya adadin masallatan da aka yi ta addu'a. Jama'a, ayi addu'a wa 'yan uwan mutane da suke ƙasar Nijar. Yara ƙanana a masallatai sun yi ta addu'a wa ƙasar Nijar. Makarantun matan aure sun yi ta addu'a wa ƙasar Nijar. Gwamnatin Nijar ta sani an samu ƙungiya ta malaman addini daga Najeriya, gungu guda, jirgi guda aka tafi don nuna wannan 'yan uwantaka. Alhamdulillahi, da sunan addini kuma an shigo kuma an karɓe su hannu biyu. Don haka ku riko da addini shine gatanku, ku riko da musulunci shine gatanku. Kar ku bari a kawo muku wani abu bako bayan wannan abin da kuka tashi kuka gada. Ko muna shaida muku, wallahi kuna da masoya, ana ƙaunar ku a ƙasashenmu na Afirka ɗin nan fiye da yadda kuke tsammani. Akwai albarka. Ba mu san iya adadin ɗan Najeriya da yake cin abinci a Nijar ba, ba mu san iya adadin ɗan Nijar da yake cin abinci a Najeriya ba, ba mu san iya adadin dangantakanmu, jininmu da ya haɗu, iyayenmu da kakanninmu, wasu 'yan Nijar, wasu 'yan Najeriya, mun riga mun haɗu mun cakuɗa. Da haka uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Da haka muna jajanta muku akan abin da ya same ku, muna fatan ci gaba ne da ɗaukaka gare ku. Ku sani ba za ku taɓa samun nasara ba sai kun sha wahala. Allah ya tsallakar da ku gadar da ba a tsallake ta sai an zubar da jini, an yi yaƙi, an mutu. Amma Allah ya muku wannan a cikin ruwan sanyi. Kuna da abin da za ku gaya wa Allah banda ku bi shi? Ba ku da abin da za ku ce wa Allah, mutanen Nijar, illa ku ce alhamdulillah. Sojojinku ku yi musu addu'a Allah ya ƙarfafe su. Sun yi tunani, duniya ta yi mamakin tunanin sojan Nijar, yanda Allah ya bashi juriya, Allah ya bashi tsayawa, Allah ya bashi haƙuri, Allah ya bashi siyasa, Allah ya basu iya magana, ta yanda Allah ya kuɓutar da su daga dukkan makircin da ake. Muna fatan, mun sani akwai wasu makirce-makircen da ake ta yi, amma da ikon Allah da riko da addini, insha Allahu Allah ba zai kwantar da ku ƙasa ba. Da ikon Allah za a samu nasara. Muna musu addu'a waɗannan sojoji wanda suke riƙe wannan ƙasa, Allah ya taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka riko da hannunsu, Allah ka haɗa kawukansu. Ya Allah, talakawan wannan ƙasa na Nijar da masu mulkin da masu sarauta da 'yan kasuwa, Allah ka dunkule su wuri guda. Allah sa ku fahimci kanku, Allah sa ku gane rauninku, Allah sa ku gane ci gabanku, Allah ya bunkaɗo muku arzikin ƙasar ku, ku ci gaba da moriya. Allah ya ba ku ilimi mai albarka, ya ba ku ilimi mai amfani. Allah kar ya bar faɗa a tsakaninku, Allah kada ya bar yaƙi a tsakaninku. Allah ya sa ƙasar Nijar ta zama abin buga misali a Afirka wajen jin daɗi, rayuwa mai jin daɗi, wajen kwanciyar hankali. Wallahi muna kyautata muku zato, muna tsammanin alkhairi a tattare da ku, ba mu kaɗai ba, da yawa cikin ƙasashe. Wallahi wala tahinu wala tahzanu, kar ku yi baƙin ciki, kar ku yi rauni, ku ci gaba. Allah zai ba ku nasara kuma Allah zai taimake ku da ikon Allah tabaraka wa ta'ala. Muna fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya mana afuwa, Allah ya taimake mu. Idan al'amura suka yi daidai, al'amura suka miƙe, to mu ma za mu zo mu sai filaye, mu gina gidaje a ƙasar Nijar, mu sakata, mu cakata, mu wala, insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.